Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin mummunar ragargaza da jami'an tsaron sojojin rundunar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma wasu daga Mali suka yi wa 'yan tada ƙayan baya, yayin da dai za dai ku ji irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a wasu jihohi da kuma wasu ƙauyuka, musamman ma dai a yankin Tilaberi, gurin sheƙe tarin 'yan ta'adda da kuma yadda aka kama wasu tare da tarwatsa gidajen wasu 'yan ta'addan. Haka kuma zalika za dai ƙara jin irin yadda aka ƙara ƙora motocin wasu 'yan ta'adda da kuma babara. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin mun haɗo muku duk wani irin rahotannin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar ɗin tare da haɗin gwiwar Mali suka samu a wurare daban-daban da ke yankin Sahel.
Sannan da kuma masu sauraro, za dai kuma mu so da ku ci gaba taya sojoji da addu'ar samun ci gaba da nasara akan makiya da kuma abokanan gaba.
Wannan kyakkyawan labari ne, shi yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin suka samu tare kuma da yi musu fatan alkhairi.
Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon da kuma cikakken rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton.
Muna so dan Allah da ku bayyana irin naku ra'ayoyin da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shin wani irin yaya ne kuka ji a ranku idan kuka ji an ce an kai sojojin Nijar? Shin kuma kazalika ya kuke ji a ranku idan kuka ji an kashe tarin 'yan ta'adda da suka jima suna addabar musamman ma da yankin Sahel da kuma yankin Tilaberi?
Da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amina arzikin mamatan, tare da yima waɗanda suka samu raunukan fatan Allah ya koro musu sauƙi. Domin mayar da martani dangane da wannan aikin asha, sojojin yaƙin sama na Nijar sun yi nasarar gano 'yan ta'adda uku da ake jin suna da hannu a cikin wannan farmaki. Sannan kuma sun ci gaba da bin sawu har wani ɗan ƙauye inda aka samu kimanin mutum 20 da ake zargin da hannu a cikin harin. Sojojin yaƙin saman sun buɗe musu wuta suka kashe da dama daga cikinsu tare da hallaka ko lalata ɗimbin kayayyakin aikinsu. Can daga baya kuma sojojin yaƙin saman sun kai ma wani gungu na 'yan ta'adda a garin Amalaulau da ke ƙasar Mali hari, inda suka lalata kayayyakin aikinsu sannan kuma suka kashe takwas daga cikin 'yan ta'addan. Ana raskunan dangane da ayyukan da sojojin mazajen daga ke gudanarwa daga wannan wuri zuwa wancan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman yaƙin da suke yi da ta'addanci da duk waɗansu ayyukan da suka zamanto ɓata gari da ka iya kawo cikas ga tafiyar ƙasa. To hakikan idan aka yi la'akari da ire-iren ayyukan da sojojin na mazajen daga suka gudanar daga ranar 7 zuwa ranar 10 ga wannan watan na Afrilu, za a iya cewa sun ci nasara a fannoni da dama dangane da ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta a farkon mako a can Ayaru, wasu sojojin da ke samar da tsaro a kasuwar garin na Ayaru sun yi nasarar kama wani ɗan ta'adda biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, wanda ba shakka hukumomi sun jima suna neman shi saboda yin garkuwa da mutane da kisa da kuma satar dabbobi. A wani ɓangare kuma wata gobara ta tashi a kasuwar Tilwa inda ta ƙona kimanin rumfuna 10. Agajin da sojoji suka kai a cikin gaggawa ya taimaka wajen shawo kan wannan gobara ba tare da bata lokaci ba. Tuni dai aka kaddamar da bincike don gane musabbabin ita wannan gobara. Sannan a wani ɓangare kuma wata motar jami'an tsaro Toyota pickup, bayan da take dawowa daga wani sintiri da suka gudana a Inates, ta fuskanci wani hari na 'yan ta'adda a garin Tingara, inda kimanin sojoji shida suka rasa rayukansu, wasu biyu kuma suka samu raunuka waɗanda aka agazo da su a nan lafiyarsu. Hukumomin kore na wannan ƙasa na amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da aminan arzikin mamatan, tare da yima waɗanda suka samu raunukan fatan Allah ya koro musu sauƙi. Domin mayar da martani dangane da wannan aikin asha, sojojin yaƙin sama na Nijar sun yi nasarar gano 'yan ta'adda uku da ake jin suna da hannu a cikin wannan farmaki. Sannan kuma sun ci gaba da bin sawu har wani ɗan ƙauye inda aka samu kimanin mutum 20 da ake zargin da hannu a cikin harin. Sojojin yaƙin saman sun buɗe musu wuta suka kashe da dama daga cikinsu tare da hallaka ko lalata ɗimbin kayayyakin aikinsu. Can daga baya kuma sojojin yaƙin saman sun kai ma wani gungu na 'yan ta'adda a garin Amalaulau da ke ƙasar Mali hari, inda suka lalata kayayyakin aikinsu sannan kuma suka kashe takwas daga cikin 'yan ta'addan. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta a ƙarshen makon da ya gabata, bayan an yi wani fashi da makami bisa hanyar da kwar zuwa Bermo, sojojin gundumar Bermo sun bi sawun waɗanda suka aikata wannan fashin da makami, inda suka yi nasarar kama mutum biyu daga cikin waɗanda suka yi wannan sata, tare da kama bindigar kai farmaki a kakaran set guda ɗaya da sharjar ɗinta guda biyu kunshe da harsasai 21 da moto ɗaya kasiya da kuɗi jika 93,167 na sefa da wayoyin salula guda huɗu da waɗansu kayayyaki barkatai.
Haka zalika, biyo bayan wata shigowa da 'yan bindiga suka yi a cikin garin Tsanwa inda suka gudanar da wani fashi da makami, an baza sojoji waɗanda suka bi sawunsu, inda suka yi nasarar kama mutum shidda daga cikin waɗanda ake zargi da kai wannan farmakin. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na 2 da na 8, a ranar Lahadi 7 ga watan Afrilun da muke ciki da marece, wasu jami'an tsaron da ke wani sintiri na bazata a cikin wata mota Toyota a yankin Tabarkat sai nasara kama mutum biyu da bindiga AK Karanset guda ɗaya da sharjar ɗinta guda biyu kunshe da harsasai 23. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaron da ke sintiri a Maine-Soroa a ranar Litinin da marece sun yi nasarar kama wani mutum a garin Yawal yana cikin wata mota Golf, kuma ana zarginsa da kai ma 'yan ta'adda kayayyakin da suke amfani da su. Daga cikin kayayyakin da aka samu a hannunsa akwai bido kimanin 10 'yan lita 25 biyar na mai da kuma karton 13 na busasshen kihi. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa maza da mata, ku tabbatar da cewa wannan aiki da jami'an tsaron mu ke yi dare da rana don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali na buƙatar har ila yau a ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abin da aka ji ko aka gani wanda ba a yarda da shi ba. Da haka ne aka ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron labari. Idan kuka yi haka, kun taimaka wajen samar da tsaro a cikin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. To masu kalam sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillahi da kun tarbe mu za ku ganni ɗauke da wani sabon shirin.
Wannan dai shine irin gagarumin nasarar da muka samu nasarar haɗo muku su, irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu wurin shege tarin 'yan tada ƙayan baya waɗanda suka jima suna addabar ƙasar ta Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, musamman ma da yankin Sahel da kuma yankin Tillaberi. Tabbas dai an yi gagarumin farin ciki sosai akan irin kayan aiki da ƙasar ta Rasha ta kawo jamhuriyar Nijar, wanda za mu ce a karon farko tun da aka kafa tun a tarihi ƙasar ta Nijar bata taɓa samun makamai masu inganci kamar wadda Rasha jiya ta turo wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Kuma kazalika, bugu da ƙari ma sai da ƙara turo sojoji guda 100 waɗanda za su koya wa sojawan ƙasar ta Nijar yadda za su yi amfani da wannan makamai. Tabbas dai dangantaka da kuma alaƙa tsakanin Nijar da Rasha yana ci gaba da ƙarfi, sai dai kuma wasu sun fara tar da Allah wadai akan bai kamata Nijar ta ci gaba da zurfafa alaƙar ta da ƙasar ta Rasha ba. Wasu kuma suna ganin cewa fa tabbas hakan ya dace, domin fa Rasha ita ce fa ƙasa ɗaya tilo wacce za ta iya tsayawa kuma ta share kukan mutane, kuma sannan ita Rasha ba ta amfanuwa da arzikin ƙasashen mutum, sai dai ma ta ringa mai da hankali akan ya'yan ƙasa za su ringa jin daɗin arzikin da Allah ya hore musu. Shi yasa dai da dama suke goyon bayan ƙasar ta Nijar da ci gaba da mu'amala da Rasha. Kuma kazalika duk ƙasar da ba ta son Nijar ta kulla alaƙa da Rasha, to fa tabbas za mu ce makiya ne, ko kuma mu ce suna tare da ƙasar ta Faransa. Don fa tabbas Faransa dai har yanzu dai tana ci gaba da nuna bakin cikin ta ne, duk da dai babu yadda za ta yi ta dawo da hulɗa Nijar, domin sojawa sun ce sai sojawa, su kuma 'yan ƙasa ta Nijar su ma sun ce sai Cani. To kun ga kenan kawai a bar Cani sai ta Allah ta yi, tare kuma da masa fatan alkhairi a Nijar da kuma ilahirin Afirka baki ɗayanta.